Zubaida ta yi shiru tana jin yadda yake shiga jikinta. Bayan ɗan wani lokaci sai ta ɗago kai da ƙyar ta ce masa, "Amma dai kar in cika ku da surutu, ku saurari labarin tun daga farko har ƙarshe." Akwai wata yarinya mai suna Zubaida, kyakkyawiya ce ƙwarai da gaske, ga nutsuwa da ladabi. Ta shafe shekaru da dama tana addu'ar Ubangiji Allah ya bata mijin aure na gari. A gefe guda kuwa akwai wani saurayi mai suna Umar. Umar matashi ne mai nutsuwa ƙwarai da gaske. Wata rana wani dalili ya yi Allah ya haɗa su suka ƙulla soyayya, har ma daga ƙarshe aka ɗaura musu aure cikin farin ciki da albarka. A ranar biki gidan amarya ya cika da farin ciki da waƙe-waƙe na gargajiya. A lokacin da aka ɗauki Zubaida aka kai ta ɗakin mijinta lulluɓe da mayafi. Tana jin yadda zuciyarta ke dukan farin ciki da shakku, amma duk da haka tana da ƙwarin gwiwa, domin mahaifiyarta ta koya mata duk abin da ake yi a daren farko da yadda za ta yi biyayya wa mijinta. Da dare ya yi, bayan kowa ya fice a ɗakin ya barta, Zubaida ta zauna a gefen gado zuciyarta na dukan uku-uku. Tana cikin wani irin tunani sai ga Umar ya shigo, yana murmushi hannayensa riƙe da kayan daɗi. Umar ya kalle ta ya ce, "Ina fata dai baki gaji da wannan hidimar biki ba." Zubaida ta ɗan sunkuyar da kai ta ce, "Alhamdulillah." Umar ya ƙarasa kusa da ita ya zauna a gefenta, ya ɗauki hannunta ya sa a cikin nasa sannan ya ce, "Yau ce ranar da muka daɗe muna jira, ina fatan Allah zai albarkaci zaman namu." Sai Zubaida ta ɗago idanu ta sa a cikin idonsa, sannan ta furta da cewar insha Allahu. Umar ya ɗauko kwalbar turare ya shashafe jikinsa, yana cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu addu'a a daren farko. Suka yi addu'a tare sannan suka ci gaba da hirar soyayya. Suna tuna yadda suka haɗu da yadda suka shafe tsawon lokaci suna jiran wannan rana. A haka dare ya yi musu daɗi ƙwarai da gaske har ma ba sa so gari ya waye. Bayan ɗan wani lokaci Umar ya ɗago ido ya kalli Zubaida, yana tambayanta cewar kin san menene? Zubaida ta ɗago kai ta kasa yin magana tana girgiza kai. Ta san cewa wannan dare daban yake da duk wata rana da ta taɓa iska a duniya. Umar ya sauke ajiyan numfashi sannan ya ce mata, "Idan na tuna lokacin da nake zuwa wajen ki zance na rinƙa tunani ina jiran wannan ranar. Na same ki a matsayin matata na kula da ke da soyayya mai ƙarfi." Zubaida ta lunshe ido tana murmushi, zuciyarta na tafasa da shakku. Ta fahimci cewa mijinta mutum ne mai karamci da sanin ya kamata. A hankali Umar ya miƙa hannu ya riƙe nata hannun, yana shafar hannunta kamar yana jin wani nauyi. Can sai ya ce mata, "Zubaida, ina so ki san cewa ba na so ki ji tsoro ko kunya a kaina. Sakamakon mu abokan juna ne kuma rayuwarmu za ta fara ne a yau." Zubaida ta gyaɗa kai ta ce, "Ba komai mijina, ban taɓa tunanin zan samu mijin da zai fahimce ni irin ka ba." Sai Umar ya saki dariya ya ce, "Haba dai, to me yasa kike tunanin zan yi daban?" Ta ɗan murmusa ta ce, "Kawai dai an ce daren farko cike yake da abubuwa masu tsoro da rashin sanin yadda ake yin su." Umar ya gyaɗa kai ya ce, "Kada ki damu da abubuwan da mutane ke faɗa. Abu mafi mahimmanci dai shine soyayya da girmama juna. Idan muka yi haka to za mu ɗauki komai a hankali." Daga nan suka ci gaba da hirarsu cike da soyayya da nishaɗi. Daga nan Umar ya ɗauko musu madara da zuma da aka tanadar musu domin daren farko. Ya buɗe ya tsiyaya a cikin kofi sannan ya miƙa wa Zubaida. Yana cewa ga madarar amare a sha albarka. Zubaida ta karɓa cikin alkunya ta ɗan kurɓi kaɗan sannan ta miƙa wa Umar shi ma ya ɗan sha. Daga nan kuwa suka ci gaba da shan hirarsu ta soyayya. Har dare ya daɗa tsalawa suna nan suna taɗi numfashinsu a haɗe. Kowa na ɗokin ɗan uwansa. Ba tare da ɓata lokaci ba Umar ya tsinci hannunsa a cikin hannayen Zubaida tana lallatsa su cikin jin nauyi. Umar kuwa na dubanta da murmushi. Umar ya tambaye ta cikin kulawa yana cewa ina fatar kin ji daɗin ranar aurenmu nan. Zubaida ta ɗan sunkuyar da kai ta ce, "Eh ƙwarai na ji daɗi sosai, amma gaskiya har yanzu ina ji kamar mafarki nake yi." Umar Ya saki dariya mai laushi ya ce, "Ni ma haka nake ji, amma kuma gaskiya wannan ba mafarki ba ne Zubaida. Yanzu mu ma'aurata ne kuma zan yi iya ƙoƙarina domin in faranta miki." Zubaida ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsun mijin nata cikin jin kunya. Tana cewa, "Ni kam ai Umar ka riga ka faranta min." Umar ya ɗan yi shiru na wasu 'yan mintuna kaɗan, sannan shi ma ya ci gaba da lallatsa hannayenta a cikin nasa. Cikin taushin murya ya ce, "Zubaida, ina so ki sani daren farko ba lallai sai an takura kai ba. Na san cewa yawancin amare suna jin tsoro ko fargaba a daren farko, amma ni ba na so ki kasance mai tsoro yayin da za mu fara rayuwar aure." Zubaida ta ɗago kai tana kallonsa, zuciyarta na bugawa da sauri. Tana cewa, "Ka yi ƙoƙari sosai wajen ganin ka sani a cikin kwanciyar hankali, na gode." Umar ya saki numfashi ya ce, "Aikin cancanci kulawa da soyayya ne, kuma zan ci gaba da ƙoƙarin nuna miki hakan har abada." A hankali ya miƙe ya je ya ɗauko wani turare ya shashafe a jikinsa, ita ma ya shashafa mata a jikinta da hannunta, sannan ya ce, "Sai mu je mu kwanta." Ya kai mai sauraro, don Allah idan baka danna mana subscribe ba, ina neman alfarmar da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Mu ci gaba. Zubaida ta gyaɗa kai, sannan suka yi addu'a suka je suka kwanta cikin kwanciyar hankali. Zuciyar kowa daga cikinsu cike da soyayya da bege mai daɗi. Cikin kwanciyar da suke yin nan, Zubaida ta gyaɗa kai tana murmushi, amma har yanzu tana jin kunya. Ta ɗauki mayafinta ta lulluɓe kayinta, tana wasa da gefen zaninta. Umar ya saki dariya ya ce, "Har yanzu kina jin kunya? Ni fa mijinki ne matata." Ta ɗago a hankali cikin sigar shagwaɓa ta ce, "Kai fa har yanzu baka yi min wasan komai ba." Umar ya zaro ido yana kallonta, "Oh, ke kenan wasa kike so?" Zubaida ta yi murmushi cikin jin kunya. Umar ya miƙe tsaye ya durƙusa a gabanta, sannan ya ce, "To bari in faɗa miki wani abu." Ta ɗago idanu tana kallonsa. "Zubaida, kin san me yasa nake ƙaunar ki fiye da komai?" Ta girgiza kai cikin dariya ta ce, "A'a." Umar ya yi sauri ya ɗora hannunsa a kan nata ya ce, "Saboda kin kasance mace ta farko da zuciyata ta fara aminta da ita, kuma kin zamo ginshiƙin farin ciki na." Zubaida ta lunshe idanu, zuciyarta na bugawa da sauri, sakamakon bata taɓa jin irin wannan kalamai daga bakin kowa ba. Umar ya ɗauko wani ɗan kwando da aka tanadar musu domin daren farko, ya ciro dibino da man zaitun, ya ɗauki dibino guda ya miƙa mata, yana cewa, "Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma'aurata suka yi aure to su ci dibino tare, domin hakan zai ƙara musu albarka." Zubaida ta karɓi dibinon nan cikin jin daɗi, ta ci, sannan ta miƙa masa shi ma ya ci. Bayan haka ya ɗauko man zaitun ya shafa a jikinsa da hannunsa, ita ma ya shafa mata. "Ina son ki Zubaida," ya furta mata a cikin wata murya mai cike da soyayya. Zubaida ta lumshe idanunta, zuciyarta na tafasa da shauƙi, tana ji a ranta cewar ba za ta taɓa mantawa da wannan dare ba. A haka suka ci gaba da hira da wasanni har barci ya so ya ɗauke su, amma Umar bai bari barci ya ɗauke shi ba. Ya yi sauri ya zabura ya jawo ta jikinsa yana cewa, ‘Yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri, a nan zan dakata da kashi na farko kafin kashi na biyu. Don Allah idan ba ku danna mana subscribe ba, muna neman alfarmar da ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Mun gode.